Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allahu yau na zo maka da wani project wanda ake cewa Ulibas, wanda project ne mai kyau, wanda airdrop ne, wanda insha Allahu idan ka yi shi zaka samu alkhairi. Sannan kuma kun san irin yadda ake samun kuɗi sosai a airdrop. Saboda haka ka mai da hankali. Yau saura kwana 15 ga 11 gaba ɗaya ma a gama wannan airdrop ɗin. Abin da kake buƙata kawai shine kana buƙatar wallet, sannan kana buƙatar Discord, sannan kana buƙatar Twitter. Wallet ɗin kuma MetaMask ce ko kuma a Bitget. So amma Bitget ɗin tafi daɗin amfani. Zan shawarce ka kai amfani da ita, domin ni ma da ita nake amfani, saboda na jarraba OKX ba ta yi ba. So baya ga wannan kuma, shine abu na gaba da kake buƙata bayan waɗannan abubuwa guda uku, shine Matic Polygon. So shi Matic Polygon ɗin gas fee ne za ka yi amfani da shi, kuma duk kullum bai fi a ɗauki 0.001 ba. So idan ka tuntuɓe ni, zan tura maka wannan Matic Polygon ɗin, wanda ga lamba ta nan zan ajiye, za ka yi magana da ni ta WhatsApp. Sannan kuma link ɗin zan sa maka shi a cikin group ɗinmu na Telegram channel ɗinmu da kuma a description. Ina buƙatar za ka yi register da link ɗina. In ka yi amfani da invitation ɗina, zan baka insha Allah wannan gas fee ɗin. So abin da za ka yi shine, da zarar ka shiga wallet ɗinka, za ka yi pasting ɗin link kamar yadda yanzu gashi nan na yi pasting a nan. So kai ma za ka shiga kowace irin wallet ɗinka ne, za ka shiga inda aka saka discover ɗin nan. Kana shiga za ka yi pasting, ko kuma browser kama za ka iya zuwa ko Mises browser za ka yi pasting. Kana yin pasting, zai ka ga yayi loading haka. Idan ba a browser ba ne, zai sa ka yi connecting ɗin wallet. So sai ka yi connecting ɗin wallet ɗin da kake so ka yi connecting. Ni gashi nan, tunda a cikin Bitget ne zan yi connecting, na yi sign up da Bitget. So saboda haka za ta nuna maka saka password ɗin da ka buɗe Bitget ɗin ko kuma thumbprint ɗinka, sai ka saka. So bayan ka saka, zai nuno maka a wallet ɗinka shi zai nuno maka abu na gaba shine za ga interface ɗin kamar haka yake. To abin da za ka yi a gaba shine sai za ku gani ga Twitter nan, za ka yi connecting ɗinta, na riga na yi connecting. Ga Discord nan, shi ma kana taɓa zai tafi direct, zai nuna maka saka sa password ɗinka na Discord da Gmail. Shi ma kana sa zai yi connecting, kamar yadda shi ma ita ma Twitter abin da za ka yi kenan. Za ka sa password ɗinka da wannan ɗinka, da Gmail ɗinka, inda Gmail ka buɗe ko phone number. So kana yin waɗannan, za su nuna ma connected, sun yi connected. So yanzu gashi nan ni na tafi zuwa a yin connecting ɗin Discord kamar yadda kake gani. Zan sa password ɗina a nan, sannan zan sa Gmail ɗina a nan. Wani lokacin idan ka sa password ɗin, ka kula sosai, za ga sun sa ma bai yi ba. To abin da za ka yi, sai ka koma kan Gmail ɗinka. In suka sa ma bai yi ɗin nan ba, ko da shi ɗin ne, in ka koma Gmail ɗinka za ga sun sa ka bayar da ana ƙoƙarin yin accessing ɗin Discord ɗinka da wani IP ɗin. Ka amince zuwa, sai ka sa musu ka amince. Kana dawowa, so sai ka ci gaba da abinka. Kana sawa za ga komai yayi. So za ga komai yayi, GB wannan ɗinka ya fito, wannan ɗinka, username ɗinka gashi ne ya fito. To yanzu za mu tafi zuwa task. So za ka tafi kamar yadda kake gani, in kai wannan ƙasa za a ga gashi nan an saka social task, in game da kuma sauran. Sai ka taɓa kan check in. Kana shiga kan check in a under social task, za ga yana yi maka checking, yana progressing. To sai ka ɗan tsaya na 'yan mintuna. Idan babu network ba zai yi ba. Sai za ga ya nuno ma confirming, sai ka taɓa. To kun gani yanzu a nan bani da Matic, kuma Matic ɗin da suke buƙata shine 0.003. Kusan duk lokacin da za ka yi check in za su buƙaci 0.0003. So shine wanda na ce idan ka yi amfani da invitation code ɗina zan baka shi kyauta. Zan baka wanda za ka yi aƙalla kwana 11 nan kana yin check in da shi. To da zarar ka yi saka wannan Matic ɗin kawai, sai ka dawo, sai ka zo ka yi wannan check in ɗin. Da zarar ka zo, zai yi nuna maka cewa komai ya yi. To yanzu mun saka, na je na yi deposit na Matic kamar yadda kake gani. Abin da ya sa na nuna maka ne a baya, saboda idan ka je kai ba tare da Matic ɗin nan ba, ba zai yi ba. To yanzu gashi nan kamar yadda kake gani, yanzu dai ina under social task. So sannan kuma ga game nan, sannan kuma ga referral, sannan kuma ga su special quest. Kowane ɓangare za ka shiga ka dinga dudduba, suna saka task ɗin. To bari mu fara da na farko, social task, wanda shine check in. Wannan shi kullum za ka dinga zuwa kana yin sa, shi wannan daily check in ɗin. Za su dinga baka aƙalla ka samu daga 4,000 zuwa sama point. So kawai sai ka taɓa kan confirming. Bayan ya gama progressing, zai nuna ma ka saka password, sai ka saka password ɗinka ko kuma thumbprint. Kana sakawa zai nuna maka cewa ka yi claiming ɗin shi wannan ɗinka, point ɗinka. To gashi nan dai yana check in. To da zarar ya gama, kun gani ya sa mun na yi claiming ɗin wannan point ɗin nawa guda 200. So sai in taɓa kan claim. To akwai wani abu a nan wajen. Duk wanda ka taɓa a cikin katukan nan guda uku, idan two ka samu, To, reward ɗin da ka samu a check in za a yi maka shi times 2. Kun ga daga 2,000 zai koma 4,000 kenan. To, gashi nan ni 2 na samu, har 4 za ka iya samu. 2, 3, 4, duk dai ya danganta, za ka iya samu. To, kun ga ya koma 4000 maimakon 2000. Sannan kuma ma hatta task ɗin idan dai za su bani 2000 ɗin nan za su bani. Idan na je ne following ɗin na tweet, idan na saka invitation code, gashi a nan wajen. Wanda shine gashi nan referral code, gashi nan na ajiye a nan wajen. To, wanda shine idan ka sa shi, in za ka yi amfani da wannan referral code ɗin, so zan baka Matic ɗin da za ka yi amfani da shi wajen wannan check in ɗin. So za ka iya tuntuɓa ta ta WhatsApp ko kuma Telegram, wanda zan ajiye namba ɗita a description. So baya ga haka shine sai ka tafi abu na gaba. Gashi nan wayannan task ɗin dukansu sai ka je su ma ka yi su kamar yadda ka yi wannan can na baya. Za ka je following ne, gashi nan duka za ka je ka yi. Za ka tafi zuwa Twitter ka yi su, gashi nan. To, gashi nan dai following za ka je ka yi kawai. Da zarar ka yi following sai ka koma, kana yin komawa sai za ga sun nuna maka ka yi claiming ɗin abin da za ka yi claiming. Kawai sai ka yi claiming ɗinsa. Da zarar ka yi claiming sai ka tafi task na gaba. Shi kuma wannan repost za ka je ka yi. Za ka je, ma'ana za ka yi reposting wannan post ɗin da suka baka. Kawai sai ka taɓa kan repost ɗin nan, kana taɓawa shi ma sai ka koma, sai ka koma, kana komawa sai ka zo ka yi claiming ɗin abin da suka baka. So sai na task na gaba shi ma duk da haka za ka je ka yi. Amma kar ka manta wannan refresh ɗin ka dinga danna shi, domin wani lokacin ko ka yi task ɗin ba za su nuna maka alama ka yi claiming ba kamar haka, sai ka je ka yi refreshing ɗin can. So duk task ɗin da kai za ka zo ka yi wancan refresh ɗin domin ya baka dama da za ka yi claiming. Wannan kuma share za ka yi, gashi nan, kawai sai ka yi share ɗinsa zuwa Twitter ɗin. Da zarar ka yi share ɗin ɗinta zuwa Twitter, kana dawowa, so shi ma za ga sun baka a wannan ɗinka abin da kake buƙata na point ɗinka. Gaskiya gashi nan posting ne kana yi, sai ka zo ka taɓa refreshing ɗin can daga sama, sai ka zo ka taɓa claiming, sai ka yi claiming. To, wannan shine dai a dangane da social task. So sai abu na gaba, kamar mun gama da social task nan, sai in game, wanda game ne wannan kuma ba mu da game ɗin da za mu yi da bari mu samu reward. Sai kuma referral, sai kuma special case. To, dama mun sa referral tun a baya, invitation code ɗin nan. So special case ne yanzu, gashi nan idan muka taɓa shi ne next. Da zarar ka zo za ga shi ma wannan na farko shine Bitget, sign in via Bitget, wanda shi muka yi amfani da shi already. Shiga za ka yi kai claiming. So sannan kuma sai reposting, gashi nan shi ma za ka je kamar yadda muka yi na baya. Duk za ka je ka bi daki daki, wanda za ka yi following ka je ka yi following, wanda za ka yi reposting ka yi reposting. To, bari mu fara da sign wannan claiming din na, tunda da Bitget muka shiga muka yi amfani, so za su sa mana mu yi claiming din Bitget. To amma idan da OKX muka yi amfani, so za su sa mana a OKX ɗin nan za mu yi claiming. Amma yanzu ba za mu iya yin claiming din OKX ba, sun sa mana not qualify tunda ba ita muka yi amfani ba. So sai abu na gaba, za mu yi repost na wannan task ɗin da suka bamu. Za mu shiga mu tafi kan Twitter ɗinmu ko kuma mu shiga ta kan browser, duk ta inda muka bi. Sai mu taɓa kan repost kawai. Muna dannawa kan repost za mu dawo. Muna dawowa sai mu yi refreshing kamar dai da muka yi a baya a social task. So muna yin wannan refresh ɗin, gashi can daga sama, kar ka dinga mantawa da shi. Da zarar ka yi refreshing, insha Allah kana shiga za ga sun sama alamar reward, gashi can ja daga can sama. Kawai kana shiga za ka yi claiming, kana yin claiming shi kenan. So wannan airdrop ɗin gaskiya airdrop ne mai kyau sosai. Wannan ma mun riga da mun yi shi, kawai claiming zamu. Kar ka yi wasa da wannan airdrop ɗin, domin magana ta gaskiya a yanzu a duniyar airdrop ana ake samun mahaukatan kuɗaɗe. So kar ka manta da link ɗin zan ajiye maka shi a cikin description ko kuma a wajen a Telegram ɗinmu. Waɗanda kuma suke da mu a cikin WhatsApp group, zan sa musu shi a cikin WhatsApp group. Kar ka manta dai, idan ka yi amfani da wannan link ɗin nawa, gashi nan kamar yadda kake gani, zan baka Matic wanda zaka je ka dinga yin claiming da shi. Ko da zarar ka tuntuɓe ni, zaka turo mun da wallet address ɗinka, zan baka wanda zai ishe ka tsawon wannan kwana 10 nan, ko kuma in ce kwana 11. So gashi nan dai, duk yadda ya kama dai, kafin wannan lokacin zaka tara akalla point sama da 50,000. Nan da kwana 5 ma zaka tara 50,000. In dai kuwa ka tara point 50,000, to ka yi qualify. A kwana 3 ma za ka iya tara point 50,000 ɗin nan, ka yi qualify. Lalle lalle za a baka wannan airdrop ɗin. So wannan shine. Sannan kuma idan ka dage kuma ya ku duba yanzu ku gani, 23,000 a iya yau, iya point ɗin da na samu kenan. So kaga kenan a kwana 3 za ka iya samun abin da ya fi haka. Wannan dai shine. Na gode da kasancewa tare da ni.